الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 19 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 716 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Da fatan Allah ida nufin malam, Allah kuma jikan shi gafarta masa, in kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cin kitabus saumi, a inda karatu da ya gabata mun karkare karatu ne a babu jubil kaffarati ala man jama'a ahlahu fi nahari Ramadana, wato babin da ke bayani na wajabcin yin kafara ga duk mutumin da ya kusanci iyalansa a watan Ramadan. Mun kanta hadisan da malam ya kawo a wannan babi da fa'idojin da malam mai sharhi ya kawo da wasu masail da aka tattauna a wancan karatu din da ya gabata. To za mu shiga sabon karatu, amma kafin nan ga wannan tambaya din. Wani ce, malam, menene hukuncin kallon wasan ƙwallon wrestling na mata a watan Ramadan? Ɗaya kuma ita ce tambaya biyu ce, amma duk ɗaya ce. Da kuma kallon wasan kokowa na maza, ko wrestling na maza ga mai azumi. Shin haɓo yana karya azumi? To tambaya uku ce kenan. To kai ma wanda ya san ai al'ism ma haka fi nafsika ko wa karita an yatsali alaihi nas. Da kallon kokawa da watan azumi da watan azumi ba, duk abin da ke tsiraici ne Allah ya haramta kallonsa. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum huwa azka lakum inna Allaha khabirun ma yasna'una. Allah ya ce maza su kange idansu da kallon abin da yake haramu. Da haka da yawa malamai sun tafi da haramun tsiraici na ƙarara da tsiraici wanda ke cikin waya da talabijin da hoto da abin da ake sawa, sun ce duk ɗaya ne, hukuncinsu ɗaya, haramun ne a kalla. Ka san ko ba za a yi wrestling da hijabi ba, koko dole sai an cire wannan kayan, an bar cinya a waje, an bar hammata da nono a waje da sauran da ɓangaren ciki. Kaga duk dai ba daidai ba ne. To amma a sauran kwanaki bai halarta, kaga min babu aulacin wata Ramadan, domin duk waje mai alfarma in ka je kai laifi a wajen shi yana ƙara, kamar ka je aikin Maka, aikin haji ne, kai banna aikin a Maka ko a Madina, laifin yana ninkuwa akan akai a garinku. To haka na maza din, Shi maza in sun iya kiyaye shi ma dole za a fidda tsiraici, domin cinya tsiraici ce ita ma. A ta irin shigar da matasa ke ɗin nan, kaga an sa wando tight ya wai da sunan support. Support ake cewa ko? Sport. Eh, sport da support daban ko? Eh, sport. Kaga mutum ya sa kaya masu ɗoyewar shi har da tsagun ɗoyin an yana nan iya bayyane. Wai da sunan wasa ne wannan, wai kayan wasa ne. Wai me yasa ba za mu yi hankali ba ne? Kullum wai duk abin da ya zo haka sai an ce muku salaf ba su training ba ne? Iyaye da kakannin da muka gada ba su training ba ne? Hasali ma jarumtarsu da gwarzantakansu ta fita mu ta yanzu. Ina fatan fahimta. Duk wanda ka ji irin su Khalid ibn da kake ji nan, Bara'u bin Malik, waye manyan sojojin sabon mazala, ai ba da tsare shi suka yi training din su ba, suna training. Shi yasa ma mun sun ce kwadaita da mun kanta da ku a Bukhari cewa a ringa training. Amma training ya suka yi wa'ancan kuma ake wannan abu? A to yanzu ai an ga cewa a Olympic, in za a yi Olympic ana sa kaya iri kaza ne kawai, shikenan mutanen kawai shi ma kowa sai je so irin wannan kayan, sai ya ɗama ɗuwaiwansa, ya sa gajeren wando, ina fatan fahimta, da wata riga duk ta kakkama shi. To ka duba littafin Malam Mashhur a cikin Akhlaqul Musallina, Akhlaqul Musallina Mashhur Ali Salman, daga shi sai da ya ce yana daga cikin tsinuwa da za ta hau kan alkasiyatul ariyat, mata da Annabi ya ce Allah ya tsine masu, in ka gan su ma ka tsine masu, su ne matan da suke yawo da tufafi amma kuma tsirecin na bayyana. Matan da suke yawo da tufafi amma tsirecin na bayyana shine kasiyatin, su dai ga tufafi sun sa amma ariyatin, amma tsirara suke. Me tsirecin? Kaga ai ba zai ce ga tufa ga tsiraici ba, amma me ake nufi a wajen? Ga tufa an sa amma bata hana a ga wuraren ado da fitina na ƴa mace ba. Ta sa kaya amma duk su fitar da shape ɗin nonukanta, mai yawa har da tsagun ƙirjinta, rabin kwatan nono ko rabi a waje yake. Ta sa kaya amma kwankwasanta da abin duk a face yake. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma wataƙila kanta rabi ta sa ɗan kwali, rabi kuma yana waje. Mai yiwuwa duk wuya da kayan ado abin nan. To su ne kasiyatin ariyatin. To irin wayannan Annabi ya ce a tsinannu ne, in ka gan su ka tsine masu ma bai, idan Annabi ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ba su shiga aljanna ba. To Malam Mashhur sai ya ce wannan hukuncin da aka yi wa mata, maza ma na iya ɗaukan wannan hukunci ɗin. Shine ɗoyewai yana ga cikin tsiraici babba, dan an haɗa an kasa al'aura ta maza gida biyu. Akwai al'aura mughallaza kaman cinye, kaman tun daga ɗoyewai har zuwa cibi. Akwai kuma mukhaffafa, shine abin da ya shafi daga mene, daga cinya zuwa ƙauri haka. To duk wanda ya bar wannan wajen yana ya fito da shi ma tsari ana kallon shi yana jujjuɗewansa, shi ma ya ce shi ma irin wancan tsinuwar ta hau kan shi shi ma. Allah sa kun fasha ke yi shi ma wannan tsinuwar ta hau kan shi, shi ma kasiyatin ariyatin ne. Ina fatan fahimta. To wani ma har al'aura za ga shape ɗinta ga ta nan a kwance. Wannan dai yana ga cin matsaloli mu jama'a. Da haka qul lil mu'minina, Allah ce ka haɗa ka gaya mu'minai ya gudu min absarihim, su riƙe ganin su. Ba baka ka sake ka saka ka wala ba, da azumi ba da azumi ba bai halasta ba, amma da azumi da ya zama ya fi zama girma, ya fi girma. Allah ka tsare mu, wallahu musta'an. To magana haɓo kuma yana kare azumi ko ba kare azumi? Idan mutum haɓo ya riga ya rinjaye shi, ba shi ne sababin wannan haɓo ɗin ba, azumin shi bai kare ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Mutum ma wani zaka ma yana da lalura ta haɓo ɗin akai akai wani lokacin, wannan baya karya azumi. Ina fata an fahimci wannan abun ko? Allah ya samu dace. Malai ce babu jawazi saumi wal fitri lis musafiri fi shahr Ramadan. Wannan babun zai bayani shi kuma na halascin yin azumi, wal fitr ko kuma aje azumin, lil musafir ga mutumin da yake matafi, fi shahari Ramadana a watan Ramadan, wa takhyiri fi zalika, da kuma ba da zaɓi akan haka ɗin. Ma'ana wannan babu zai bayanin cewa an baka zaɓi idan kana halin tafiya, tafiyar da ka iya yin ƙasuru Ko dai kai azumi ko kuma ka ƙin azumi, kana da wannan zaɓi ɗin. Kun fahimci wani abun ko? Amma wataƙila shi kanshi malamin da ya ce wannan babun ba haka Imamun Nawawi ya nashi babun ba. Mun fahimta? Shi Imamun Nawawi nashi yayi nashi bayan ne sai da ya ce fi gairi ma'asiya. Idan zama tafiyar ba ta saban Allah ba ne, to wannan kuma wani saɓani na malamai. Amma ya kamata shi ma malam da ya ƙara cewa idza lam yujhidhu sawmu, idan azumin bai wahala shi ba. Amma in kana halin tafiya, idan azumi yana jijjiga ka yadda ya kamata, to wannan baya halasta ka ci gaba da yin azumi. Ina fatan fahimta. Amma wannan bayanin zaɓi ɗin da aka ba da, a'a, kawai kana tafiya ne ba wannan jijjiga, ba wahal da kai da azumi ke yi, to kana da zaɓi, ko ka yi ko ka aji. Kun fahimci abin? Sai an fahimci abin ko? Allah samu dace. Malam ce qala haddathani Yahya ibn Yahya wa Muhammad bin Rumh qala akhbarana al-Layth wa hawwala as-sanad. وقال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خرج عام الفتح في رمضان فصام حتى بلغ الكديد ثم أفطر. قال: وكان صحابة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتبعون الأحدث فالأحدث من أمره. Wannan hadisi malai ce ya samu daga Yahya bin Yahya da Muhammad dan Rumh, su bin suka ce akhbarana Laythu, malam Laythu ibn Sa'd al-Misri ya ba da hadisin. Wa hawwala sanad, Muslim ya sake canza makaranta, ya samu hadisi ga wani malamin nasu mai suna Qutaybah bin Sa'id. Shi ma Qutayba a nan ya ce haddathana Laythun. Na sha muku bayani, kar ka samu damuwa. Sunan Laythu ibn Sa'd al-Misri, ko kaga an sa mai alif da lam ko an cire alif da lam, duka shine dai mutum ɗaya, Laythu ibn Sa'd al-Misri, ko kace al-Laythu ibn Sa'd al-Misri, duka sunan mutum guda ɗaya ne. Jama'an fahimci wani abun ko? Kawai tarihin ne zai nuna maka wani ake nufi. Sai ce shi kuma ce an ibn Shihab, ya saba gashi malamin nasa ibn ya ce an ibn Shihab, daga ibn Shihab, an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, daga Ubaidullah dan Abdullah dan Utba, an ibn Abbas radiyallahu anhu, daga ibn Abbas Allah ƙara masa yadda, annahu akhbarahu, cewa ya bashi hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kharaja amal fatih fi Ramadana, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a shekarar da aka ci Maka da ita ake cewa amul fatihi. An fahimta? To kaga muna da fato guda biyu kenan a musulunci. Wannan fato da Allah ya ce mata suna inna fatahna laka fathan mubina, akwai fatan mubina shine sulhun Hudaybiya. Mun kanta da ku a cikin Sahih Bukhari lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, hasabai da Allah ya saukar da sura suna cewa yanzu wannan fatuhu ne. Ina fatan fahimta. Waɗanda suke ganin kaman sharɗan da aka sa kaman cutuwa ne ga musulunci. An fahimci abin ko? To wannan fatu, to in aka ce amul fatihi kuma, kun fahimta, to ana nufin shekarar da kafirai suka warware waccan yarjejeniyar da aka yi a sulhun Hudaybiya. Tunda an yi sulhun Hudaybiya a wace shekara ne ma? Takwas. Shekara ta shida. Ko? A shekara ta shida bayan hijira aka yi sulhun Hudaybiya. A shekara ta bakwai suka mene? Aka warware sulhun, wanda ya warware sulhun kuma ta ɓangaren kafirai ne. Ƙa'idojin da sharɗan da aka sa sai suka karya wannan ƙa'idoji ɗin. In za ku tuna a sharɗin da aka sa cewa za a yi zaman lafiya shekara nawa? Shekara nawa? Shekara 10. Ma'anar sharaɗin zaman lafiya shine duk wani baƙureshe, wani kafiri zai shiga ko ina a duniya, ba wani musulmin zai taɓa shi. Kun fahimta? Sannan duk wani musulmi kuma zai shiga ko ina, ba wani kafiri zai taɓa shi. Kun ga ma'anar zaman lafiya ɗin kenan. To a lokacin za ku tuna aka ce to ƙabilu wanda yake so ya shiga cikin alfarma da ƙa'ida Ya zama ɗan ɓangaren su manzon Allah ya shiga, wanda yake so zama ɗan ɓangaren Qurayshawa su Abu Sufyan ya shiga. Sai aka samu ƙabilu guda biyu ko, da Banu Khuza'a da Banu Bakar. Sai Banu Bakar ko Banu Khuza'a, na manta wace ce ciki, sai ta alliance da ɓangaren, duk da ba wa musulmai ba ne su ma. Kun fahimta? Suka ce to suna sharɗin wane? Manzon Allah. Banu Bakar kuma suna sharɗin wane? Qurayshawa. To amma can a sama dama akwai faɗa tsakanin Banu Bakar da Banu Quraiza, ai da Banu Khuza'a. To tunda an wannan sulhun kenan, ba wannan faɗan kenan har tsawon shekara 10 kenan. Jawo kun fahimci da abun yake tafiya ko? Ba wannan faɗan kenan tsawon shekara 10. To da sharɗan to ana haka ne sai aka samu wasu marasa son zaman lafiya cikin Qurayshawa, suka je suka ingiza ƙabilar Banu Bakar, suka je suka sami ‘yan Banu Khuza'a a wata rijiya suna ɗiba ruwa, suka bubbuge, suka kashe wajen mutum tara. To kaga an me kenan? Yanzu ko da yake directly ba Qurayshawa ne suka je suka yi aikin ba, kuma su manyan Qurayshawan ba san da an yi ba. Kun fahimci abin ko? Amma tun da wancan suna cin alfarmarsu ba su hana su ba, waye karya alƙawari kenan? Qurayshawa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka su wancan Banu Khuza'a suka garzaya Madina, suka ce to mu mutanen ka ga abin da aka yi mana. Shi na annabi ya ce to ku je, za a ɗauki mataki a kai. Shi ne annabi ya shirya sojoji aka zo aka yi. To shine a shekara ta 8 ɗin annabi ya shirya sojoji da runduna aka zo, shine ake cewa Fatuhu Makka, wato cin Makka da yaƙi da aka yi. Kun fahimta ko? Aka halasta manzon Allah yaƙi a Makka. Ba bai halasta a yi yaƙi a Makka, amma annabi ya ce ni ma an halasta mana ɗan lokaci kaɗan ne, daga lokacin shikenan babu sauran yaƙi a Makka. Da haka manzon Allah ya zo ci su yaƙi, ƙarshe dai duk abin da mu karanta shi a cikin Bukhari insha Allah ta'ala. To wannan yaƙi da aka na shekara 8 shi ake cewa Fatu Makka, a lokacin da Makka ta dawo ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da yawa mutanen garin Makka kuma suka musulunta, wanda babu musuluntan ba an ga an fi ƙarfinsu a lokacin. To Allah ya samu dace. To shine ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja amal fati, manzon Allah ya fita a shekarar da aka yi fatuhu Makka, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Fasama hatta balaga al-Kadid, ya azumi har sai da ya kai wurin da ake shi al-Kadid, sunan unguwa ce, an ce ita Kadid ɗin wani ruwa ne kamar ƙorama ce haka. Kun mun ci abun ko? Da haka cikin wannan hadisi za mu ji sunan wurare guda uku. Akwai al-Kadid, Kadid da wasali sab akan kaulasa. Akwai Qudayd, kadan kan mai ruwa da rufa'a, Qudayd. Sannan kuma akwai mene? Usfan. To Usfan babban gari har yana nan a garin Makka kaje. An ce tafiya kwana 2 ne daga ina? Daga Makka zuwa Usfan. Kaman kilomita 40 da wasu abubuwa ne zuwa garin Usfan ɗin. To daga nan kuma in ka ɗan gaba gaba sai Qudayd, daga Qudayd kuma sai Kadid ɗin. Wasu suka ce manzon Allah ya da zango a Kadid ɗin, wasu suka ce ya da a Qudayd, wasu suka ce ya wuraren da annabi shine malamai suka ce wannan wuri, wato shi Usfan ɗin waje ne mai girma. To ta yi manzon Allah a waje kaza ya sha ruwa, a can ya ga wasu ba ce ku ringa shan ruwa haka dai. Ma'ana a dai hanyar manzon Allah aka zartar da wannan hukuncin cewa duk wanda yake azumi in zai mai wahala ya aje azumin sa kawai. Kada sunan garin su ruɗa ka. Allah sa mu dace. Yace hatta idza balagal Kadid, har sai da ya kai wurin da ake ce da shi al-Kadid, thumma afdara, sai manzon Allah ya sha ruwa. Kuma bayan asar bai kai azumin ba. Qala ya ce wa kana sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sabon manzo Allah sun kasance yattabi'una al-ahdath fal ahdath min amri, suna bin abin da yake sabo sai wanda ya fi shi na kusa da shi a sabanta a cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yake nufi cewa suna bin annasikh da mansukh. Idan wata doka ta zo sai wata sabuwar doka ta zo, to suna bin wannan sabuwar dokar su aji. Kamar cewa yake kenan a shan yin azumi a da ita ce doka tabbatacciya, daga baya kuma dokar mene Karya azumin a halin tafiya ta zo. Sai dai wannan magana, kamar da za mu zo mu ji cewa wannan idraji aka samu, magana Imamu Zuhuri ce, ba ta daga cikin hadisi din. Dama already kun san cewa akwai a cikin ilmin hadisi akwai idraji. Wal mudarajatu fil hadisi ma atat min ba'd alfad ruwati ittasalat, shine lafazin masu ruwaya su saje da asalin hadisi. To su malaman hadisi din kuma ba sa kyalewa, suna bibiyar maganganun kowa wanda ya karoto hadisin kaza daga wajen malamin ka. Misali, mu a cikin mu ruwato karatu a wajen malam Albani, sai a ce na ɗaliban ce wani eh ya ruwaito, sai a ce kaza ya ruwaito. Ana bi sai a gano a wani ƙarin kaza da ya kawo idraji ne. Ina fatan fahimci wannan. Ta hanyar gwada hanyoyin za a gano cewa ya shigar da wata magana ta fassara daga bakin, daga wajen shi tukuna. Allah sa kun fahimta. Wato shi wannan ilimi na hadisi aiki ne, jajirtaccen aiki. Eh, Allah ka samu dace. To malam ce qala haddathani Yahya bin Yahya qala wa Abubakar ibn Abi Shayba wa Amr an-Naqid wa ibn Ishaq wa Ishaq bin Ibrahima an Sufyan an az-Zuhri bi hadha al-isnad mithluhu. قال يحيى قال سفيان لا أدري من قول من هو، يعني وكان يؤخذ بالآخر من قول رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Wannan hadisi ma samu daga Yahya ibn Yahya da Abubakar ibn Abi Shayba da Amru an-Naqid, shine Amr ibn Muhammad bin Bukair an-Naqid, wa Ishaq ibn Ibrahima, shine ibn Rawiya. Malam Muslim a nan sun kai guda huɗu kenan, banda wa'ancan fa, ga Yahaya, ga Abubakar, ga Amru, ga Ibn Rawiya, guda huɗu duk ya koyi wannan hadisin a wajen su. Shi kuma suka ce duka suka ce an Sufyana, sun samu daga Sufyan ibn Uyayna, an Zuhri, daga Imamu Zuhri, sai ce bi hadal isnadi mithlahu, da irin wancan isnadi da ya gabata, sai ya kawo irin wannan ruwaya cewa sabon manzan Allah, ma'ana manzan Allah ya yi tafiya cikin watan Ramadan, ya buɗe baki, ya karya azuminsa a wajen da yake da suna Kadid. An bance wani abun ko cewa kuma suna bin sabon abu sannan sabon abu. Sai ce wala qala Sufyan, sai Sufyan yake cewa la adri min qawli man huwa, wannan ƙarin magana ban san daga ta wace ce ba. Ya'ani yana nufin wa kana yu'khadhu bil akhir min qawli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ana riƙo ne da maganar ƙarshe cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a kun fahimta ko? Malam ce qala haddathani Muhammad qala haddathani Muhammad ibn Rafi' qala haddathana Abd الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد قال الزهري وكان الفطر آخر الأمرين وإنما يؤخذ من أمر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالآخر فالآخر. قال الزهري فصبح رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم مكة ل13 ليلة خلت من رمضان. Wannan hadisi daga Muhammad ɗan Rafi, da kuma shi kuma samu daga Abdurrazzaq, daga Ma'mar, daga dai Imam Zuhri, bi hadal isnadi, da wancan isnadi ya gabata. Qala Zuhri, Imam Zuhri ke cewa wa kana al-fitru akhiril akhir al-amrayn, cewa aje azumi a halin tafiya shine na ƙarshen al'amura guda biyu da aka samu daga manzon Allah. In ji wane? In ji Imamu Az-Zuhri. Kaga daga nan zai fara bayyana maka cewa kenan waccan magana idraji ne daga wa? Daga Ibn Shihab Az-Zuhri kenan. Kun mun ci abun ko? Sai ce wa inna ma yukhadhu min amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil akhir fal akhir. Ai ana ɗaukan maganar manzon Allah ne wanda ya zo ƙarshe, wanda ya zo a ƙarshe, sai wanda ya zo a ƙarshe ƙarshe. Wannan duk maganar Zuhri ce. Qala Zuhri, Zuhri sai yake cewa fa sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Makkata li 13 laila khalat min Ramadana. Sai manzon Allah ya waye gari, ya asubanci a garin Makka, wato a ranar 13, 13 da suka wuce a watan Ramadan.
Ma'ana 13 ga watan Ramadan da gari ya waye da asuba kawai mutanen Makka suka ga manzon Allah ya danno garin nasu, ya shigo garin Makka. Wannan shi ma cikon hadisi ne, dole ya zama tunda Zuhuri baya nan aka wani abin, shi tabi'i ne, dole kaga wancan ciko da ciko ne na wancan hadisi din. To amma inda yake cewa fa inna ma yu'khadhu wa kana fi'lu akhir al-amrayni wa inna ma yu'khadhu bi wannan duka magana ce da fahimta ta al-Imam Zuhri. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ka samu dace. Malik qala haddathani Harmalat bin Yahya qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab bi hadha al-isnad مثل حديث الليثي. قال ابن شهاب: فكانوا يتبعون الأحدث فالأحدث من أمره ويرونه الناسك المحكمة. To Malik ke cewa dai sake samu hadisin daga Harmala ibn Yahya, yace akhbarana ibn Wahab, ibn Wahab ya bamu hadisin nan, ala akhbarani Yunus, Yunus ya bamu hadisi an ibn Shihab, ibn Shihab bi hadha isnadi, da wannan isnadin, mithla hadith al-Layth, irin hadisin Layth wanda makaranta a farkon karatun. Qala ibn Shihab, sai ana yace Ibn Shihab sai yake cewa fakanu yattabi'una al-ahdatha, dan haka suka kasance suna bin mafi sabunta na ƙarshe cikin al'amarin manzon Allah, fal ahdasa, sai wanda ya fi shi sabunta, min amri, cikin umarnin manzon Allah, wa yarawnahu nasikal muhkama, kuma suna kallon wanda ya zo a ƙarshe shine annasikh, shine kuma al-muhkam, wato shine wanda ya shafa wanda ya gabace shi, al-muhkam wanda shine kuma hukuncin shi tabbata wanda shi ga tafiya a kansa. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To wannan duk kaga fahimta ce ta al-Imam Zuhri. Amma a cikin wannan magana dan kula da kyau, in ga inda aka karanta hadisan, babu magana annasku da nasikh da mansukh a cikin wannan magana din. Ina fatan fahimta. Hukuncin yana nan kamar zamu kanta sauran hadisan, shine yin azumi a halin tafiya ya danganta ga mutum ne. Za mu zo mu kanta hadisi ai ruwa Abu Sa'id al-Khudri, ruwa Ibn Abbas, ruwa wani, cewa a ƙarshe sun tafiya da manzon Allah baicin wannan tafiyar, a cikin su akwai masu azumi, akwai kuma mene, marasa azumi a tafiya ta ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga inda nasku ne a fatuhu Makka ko a tafiya da aka yi gaba, kaga ba zai a ce kuma wani ya sakin azumi ba a halin tafiya. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan da haka wannan fatawa ta, in yana nufin wannan fatawa cewa azumi a halin tafiya bai halarta ba yanzu, cewa an samu nasa masu, to wannan ba daidai bane. Amma in yana nufin sahabbai a ɗabi'arsu suna kallon annasu da masu su ɗauki nasu a cikin umumin shari'a, to wannan dama haka abin yake. Idan har an samu annasku ya tabbata, to wannan babu laifi a ɗauka. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata mene? Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ko fazuruha. Da ya ce na hana ku ziyarar kabari da, to amma yanzu kuwa iya ziyara ta kabari din. To kaga wannan ya fitar karar cewa an hana ziyarar kabari a da, amma yanzu kuma ya halasta. An sami kenan annasikh da mansukh qarara. Da mata in an kama su sun yi laifi, aka ce za a daure sai a shiga, za a aure hatta ya tawafa wannan mautu. Idan an kama mata mazinata, me za a musu da? Za a kulle su, fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Shine a daure su a gida har sai sun mutu, life in prison kenan. To ko kuma Allah ya sanya masa hanya, ya sa kama wata mafita. To tun da kaji Allah faɗin statement ɗin dama, to akwai abin da bai ba kenan. Shi daga baya sai aka sassauta hukuncin, aka ce a zane ta kawai shikenan. Ina fata mun fahimci wannan abu. Mata da in mace in ta mutu ta kaba shekara ɗaya ake yi. To daga baya kuma sai Allah ya saukar da cewa mene? Arba'ata ashurin wa ashara. To in an samu wannan dama, to dama ai ba za ka koma zuwa ga mansukh ba, dole akan annasi za a tabbata akan sa. To sabai kam suna kula da wannan, amma wannan hukunci babu magana annasku da wane ne, ina fatan fa da mansukh. Wannan kuma tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga dai Ibn Shihab yana ga cin fuqaha ruwat manyan mutane, amma wannan fata tashi bata tabbata ba. Da haka iya samun babban malami ya tuntube ga wata fatawa. Ba wani malami da ka samu a duniya zaka ce ba a taɓa samun shi ya tuntube akan Wata fatawa ba. Ta za ka iya samuwa mutum ma ga hadisi ƙarara sai ya kama wata hanyar daban. Za ka iya samu ya roto hadisin ma, ko mu ci abu, amma kuma sai mutum ya kama kamar alkhiyar a cikin ciniki, garanti da ake badawa ba ya halasta a musulunci, ko kuma khiyar ciniki, khiyaru majalisin, ko kuma duk kanta da ku a cikin Sahih Bukhari ɗin nan cewa akwai khiyar na yanzu mun cinikayya da kai kafin mu rabu, ina fatan fahimta, ka ga ma ka warware cinikin ko in warware cinikin, ko kuma na baka ka je ka dawo kwana kaza, in ka je ka ga bai maka ba ka dawo. To Malik bai da wannan khiyar din ba, amma kuma ya rota hadisi a cikin Muwatta. Allah sa kun fahimci wannan abun. Allah ka sa mu dace. To malam dai cigaba da kawo wannan hadisi din, malam yake ta qala haddathana wa qala haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarna Jarir an Mansur an Mujahid an Tawus an ibn Shihab an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala safar Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi Ramadana fasama hatta balaga Usfana thumma da'a bi ina'in fihi sharabun فشربه نهارا ليراه الناس ثم أفطر حتى دخل مكة. قال ابن عباس رضي الله عنهما فصام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأفطر، فمن شاء صام ومن شاء أفطر. Wannan hadisi ma ya samu da kuma wata hanya ta daban. Waccan hanyar tana tikewa ne ga wani sahabi kenan? Waccan hanyar da muka makarantawa tana tikewa ga waye ne wannan wani sahabi? Waccan hanya ta farko ba? Waccan hanya ta farko. Ibn Abbas ko? To wannan hanya da hanya shi kenan. Sai yake cewa to ya samu ta, kun san akwai bambancin hanya da ruwaya. Ko? Idan aka ce hadisi yana da hanyoyi guda biyu, to ana nufin yana da wasu sahabbai guda biyu kenan. Amma a iya sami sahabi guda ɗaya yana ana da ruwayoyi ta hannun shi zuwa da yawa, ya samu ɗalibai da yawa, ko sun kai 100, wannan hanya guda ɗaya ce. Ina fatan fahimta. Amma hanya a ce wani ya ruwa na wasu a ce to hadisi yana da hanyoyi guda kaza. Sai yake cewa ya samu daga Mujahid ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce safar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, manzo Allah ya tafi a watan Ramadan, fasama sai azumi da ya fita hatta balaga Usfana, har sai da ya kai Usfan. To can kuma ya ce mana Kadid, sannan tsakanin Kadid din da Usfan akwai tafi kusan kwana 2, amma dai duk menene ana ɗaukan shi a lardi guda ɗaya ne da Usfan ɗin, amma Usfan shine babban garin. Kun fahimta? To wanda ya ce a Kadid ya faɗi asalin watakila wajen da ya faru kenan, wanda ya ce Usfan kuma ya faɗi jimlar gari kenan. Kamar mutum da ya zo Dambo kawai shikenan sai ya zauna sai wani abu sai ce ai da muka je Zaria an yi kaza an yi kaza. Ko wanda je to Adam, amma ai Dambo gari ne mai zaman kansa, amma yana ɗaukan hukunci mene kuma Zaria. Na ce a Zaria na zauna, Zaria idan suka ce a Dambo. Ina fata an fahimci wannan abin. Yau to wannan kamar ya ce Kadi, saboda wanda ba su fahimta ce to ai an cike rikici, can an ce Kadi, can an ce Kude, can an ce kuma bar garmar wane ne, sunaye daban-daban, zai ce ai da rikici, a ba rikici, kai ne ka rikici. Kullum muna faɗa hadisan nan na manzon Allah babu rikici a cikin su. Amma mutumin da bai goge ba a koya mai karatun hadisan nan manzon Allah ba, ba koya yi ba, ɗaya kenan. Na biyu ko kuma dama akwai ƙaiƙayi a zuciyarsa game da hadisan manzon Allah. Kun fahimta? Na uku kuma wataƙila rago ne baya so ya zage ƙwanjinsa ya bincika ga menene. Su ne suke cewa ai to an cika rikici a bar hadisan mana. Kun fahimta? Ba ko za a bar hadisan manzon Allah saboda kai ba ahalin abu ba ne, shi yasa kake wannan magana din. Amma shekara dubbai a ce manyan malamai amsassun sunan malamai na duniya su kalli tafan su ce eh wayannan tafan sun yi, har ma su ringa bi suna sharhi. Kai kuma yau dan cakuri cici ka zo ka ce baka yarda da wayannan ba sun cika rikici. Wannan kai ne kana bata lokacin ka ne. Me sauraron wannan ma shike wulaƙanta kanshi kawai. Ina fatan fahimta. In ban da lalacewa kamar wannan mutum na Katsina wanda ake cewa Masussuka, da wannan na Kaduna malam dan gungu ɗin nan, dan gungu da ake cewa ɗin nan, me zai kai musulmi su sauran me suke faɗa aka wani abu? Amma saboda lalacewa kuma Hausa ɗauka eh wai suna da gaskiya.
Wai tun da hadisan akwai rikici, wai hadisan sun saba Qur'ani. To ka san Qur'ani ne kai? Har da ka san sun saba mashi? Me ka sani a Qur'ani tukuna? Don zai ce zaka jera surutun shi bai ma san Qur'ani ba fa. Idan ka tsare shi a cikin Fatiha kawai, to gaba ɗaya sai a fara bandan-bandan a cikin Fatiha gaba ɗaya. Na gaya muku, ni ina kyamar irin abin da ake kuma, amma su masu wani irin suka kai malamai zuwa ga wannan abin ne kawai. In ka ce kaza ya saba wa hankali, kaza ya saba wa Qur'ani, to kai baka san Qur'anin ba ne kuma baka san hadisin ba. Ina fatan fahimta. Amma abin da kake ganin kaman kaza ya saba ɗin nan, in ka ji wanda suka sani za su ga ma babu saɓani, ga yadda abin yake. Yanzu tsakanin da Allah, dan baka san da ake tuka jirgin sama sai ka ce tuka jirgin sama ƙarya ne? Dan baka san da ake tukawa ba? Haka ne ko ba haka ba? Dan baka san da ake latsa kwamfuta ce kaza sai ka ce ƙarya ne wannan abu? Ba da ƙareta sai ka nemi suka sani, sai su ce ga inda ake latsa jirgi ya tashi, a ƙara mai gudu nan, ai kaza kaza. To malaman suke wannan jawabi din. Amma ba haka ba, wallahi a cikin Qur'ani din akwai irin wani abin gaba ɗaya sai a ce maka to ya za a yi wannan abin kaza da aka ce a Qur'ani kaza, in a hankalin ɗan adam ne zalla kawai, ya zai wani abin yayi? Ina fatan fahimci wani abu. Amma ni ba san ka, amma Malam Kabiru Gombe da ya matsu ya ba da amsa ya ilzami ga wayannan ƴan Kala Kato, ya ba da tambayoyi guda 100, ya ce amsa kowace kowace a ba da amsar ta, saboda ya rinka kawo irin wayannan da ke cikin Qur'ani. To ai can an ce kaza, can kaza da kaza. Yanzu misali na ce muku nan wajen an ce wallazina tawaffawna minkum ko yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin ko wa ashara. Can kuma a peji na gaba aka ce mene? Allah ke cewa subhanahu wasiyatul azwajihim, ba shi ba, inda Allah ke cewa matan da mazajen suka mutu to za su zauna tsawon shekara ɗaya ba su yi aure ba. A kuma suratul Baqara din a shafi can baya kuma aka ce matan da mazajen su suka mutu za su zauna wata 4 da kwana 10. To za kenan wanne ne daidai a ciki? Wanne za a ɗauka kenan? Wanne daidai? Duka dai matan da mazajen suka mutu aka ce, to wanne ne daidai kenan? In ka ce wannan daidai, to in ka ce wannan ya shafa wannan, sai mu ce ina tarihi, ya za mu gane wannan ta shafa wannan? Kun fahimci abin? Yawwa, ina ne wata aya ta ce kuma wannan ta shafa wannan? Wace aya ta faɗa haka? A yaushe aka yi wannan abu? To kaga yanzu irin wannan misali ƙwara ɗaya na baku a cikin shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To kaga in muka ci wannan abun, mu kuma sai mu tada tambayoyi akan Qur'ani, mu sa mutane shi ba akan ma Qur'ani din. Shi yasa ba mu kawo irin wannan abubuwa din. Amma mu ba mu da wata shakka ko ƙwara ɗaya akan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar sun riga sun inganta. Yawa kuma ci wani abu? Kun gane abun kuwa? To Allah samu dace. Yanzu ga sanan suna zuwa aikin hajji. Sai mutum ya je aikin hajji kuma sai ya sa harami, ko da yake an ce wai dan gungu gaba ɗaya ce wannan karan da kuma da shi ake labbaik Allahumma labbaik, ya ce wa babu labbaik Allahumma labbaik a Qur'ani. Allah shi kyauta. Saboda haka shi ba zai labbaik Allahumma labbaik ba. Kun mun ci wani abun ko? To Allah samu dace. To amma fa in ya je fa akwai abubuwan da ma ba zai ba kenan gaba ɗaya. Domin inda zai ɗawafi guda nawa zai yi? Eh? Ya za a ɗawafin? Ta ina za a fara? Mu dai musulmi muna fara mu sa Ka'aba a hagu ne. Ko? A fara daga wajen Hajar Aswad. Saboda da hadisi ya zo bayani. To shi ta zai fara ɗawafin nashi kenan? Zai sa ta a dama ne? Sai a tambaye shi, to yanzu wanda ya ƙi sa ta a hagu sai ya sa Ka'aba a dama, yaya hukuncin nashi ɗawafin? In ka ce yayi, ina aya? In ka ce bai yi ba, ina aya? Ina fata an fahimci wannan abu. Sannan adadin nawa mutum zai yi? In ka ce mutum sai ya gaji, na'am, ina ne aka ce ai tai sai an gaji? Shi ba na buƙatar aya. Sai ka ji wannan ɗirkaniya. Allah ka kyauta. Da haka jama'a, hadisan nan na manzon Allah babu wani kayan aki. An ce nan Usfan, an ce can Bardal Gamam, Dukkan waje guda ɗaya ne kawai. Kamar ba ku misali, wanda ya zauna a Dambo a Zaria ya zauna, wanda ya zauna a Dagaci a Zaria ya zauna, wanda ya zauna a Bazara a Zaria ya zauna. Kai da hawan ƙasashen su ba duk ƙasar Zazzau ce kawai. Ina fatan fahimta. Sai a ce wani ai a ƙasar Zazzau aka haife shi, amma ƙarshen ta a can so ba aka haife shi. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma haife shi a ina ne? Can ko Sakaru ko kuma Giwa ma misali. To sai yake cewa ta balaga Usfana, har sai da kai Usfan, rayayyen gari ne yanzu, babban gari, ya zama gari. Summa da abi ina'in fi sharabun, sai sa aka kawo mai ƙwariya. In an ce ina'un kawai shine container ko kofi ko jug ko wani abu haka. Fi sharabun, akwai nono a cikin abin sha kawai. Fasharibahu naharan, sai manzon Allah ya sha da rana tsaka. Liyarahun nasu, saboda mutane su ga manzon Allah su tabbatar da mene? Tabbatar da ya karya azumi. Wannan ko manzon Allah watakila formular da Nana Ummu Salma ta bashi tun a sulhun Hudaybiya ɗauko ya ɗora wannan abun. In za ku tuna sulhun Hudaybiya ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, suna ganin kai to ai kai manzon Allah ne kaza kaza. Sai da ce to ai baka yi ba. Ka je kawai ka ce da su komai, ka ba da kanka aske maka, ka yinka na ka gani. Yana zuwa ba da kai kuma aske, sai ga suna damba akan kuma gashin. Ina fatan fahimta. Ana rikici kuma shikenan, ba wani karatu, bai ƙara masa aya ko hadisi ba. To yanzu ma da yake so bayani akan wannan azumin da muka ɗauko ya halarsa a karya shi, inda zuwa ya ce to jama'a azumin nan ya halarsa a aje ko kaza, sai ya ja baki ya shiru, za su koma suna to ina fatan fahimta. Yaya dai abin yake ne, ko dai za a canza hukunci? Amma kawai sai ya zo ɗauka kawai mai ne ya fara sha. To kaga yanzu ba wata magana kenan. Amma za mu zo mu ji a saurayin ko gobe ko wataƙila sai aka samu wasu ‘yan naci suka ce su fa sai sun kai azumin su. Kawai wani shikenan sai ya faɗi ya fara suma. Kuma ci abin ko? To shi da annabi ya ce duk wanda suka wannan to su ne masu saban Allah. Laysa min albir asiyam fi safar. Allah ka samu dace. Kuma ci abin ko? Sai manzon Allah ya sha a aikace. Shi sa bar ku ji wani abu. Wani ya tambaye ni wai me yasa akan samu bambanci da halin makaranta Alƙur'ani na da da na yanzu da malinta? Da ce eh, abin da yake faruwa a islamiyyunmu da wurin da muke faruwa, idan har ya zama mai karantar da mutane musamman addini sai ya zama aikin shi ya sha bamban da karatun da yake yi, to already wannan cutarwa da yake musulunci ba karama ba ce. Allah sa kun fahimce ni. Cutar da yake musulunci menene? Ba karama ba ce. Domin kullum waɗannan mu da ake karatun, shi aikinsu ya fi fassara masu hukuncin. Ko da ya kanta ce kaza da kyau, kaza babu kyau, sai suka ga shi yana wannan saɓanin abun, ya ce kaza babu kyau, sai aka yana wannan abun babu kyau ɗin kuma, sai ce to ai malam ne, mai yiwuwa akwai wani karatun, mai yiwuwa ilimin bai kai ba ne. Kun ban ko da ce kai jama'a ko da ina ku rabu da ni, ni na jarabci ne, fitina ce, ku ci gaba da yi, ku kakkui kaza babu kyau. Har yau mutane me za su gani? Akwai da wani dalili. Kun fahimci wani abun ko? Da haka sai muka ɗauki malami alaran ma zai kanta da ƴan Qur'ani, sai ya zo ya kafa hula a gaban goshi haka ya zauna a gaban su. Ana yi haka. Wasu suna ganin wai izza ce da gwaninta malaman islamiyya, haka kuke kallo. Ya ci gayu, ya wanke kaya, ya yi guga, ba a ce ka zama ƙazami ba, muna faɗa da wannan abun. Amma ya haɗe ya wata hula wani harɗewa. Yes, Khadij ko Khadija ce ita ma sai mata kalkala. Ina fatan fahimta. Aha, daga na ki kwana ya wani kalkalewa, ya wani kalkale ta'awuzin din ma da basmala din malam. Wai dole shi a san shi ma mai izza ne, amma kan fanko ne har da ci kawai. Ina fatan fahimta. Don haka idan aka gama karatun kawai wata ita ba wai shi ba ƙira'a take kallo ba, me take kallo? Yadda ya karkace hulan ya kai ta 90. Tana fitowa sai ga sai ta ɗauko takarda ce, malam wallahi ina son ka kaza kaza, hularka tana burge ni, sai ya ƙara gyara ta. To yanzu waɗannan yaran gaba ɗaya duk abin da ake koya masa malam ba zai tasiri sosai a zuciyarsu ba. Allah sa ko kun fahimce ni. Domin shi malami sanda yake kantar shi mai tarbiyya ne.
Ku daina ɗaukan kanku kawai ordinary, ku ɗalibai ko ustazai. Za ka shiga ta mutunci, amma ka zo da kamala da kamun kanka. Ina fatan fahimci wannan abu. Wani abin su yi tasiri idan baka idan abin da kan tabbata mai amfani ba ka je kasuwa ba, ka je ka buɗe shago ka ringa sai da fimfim fimfim, ko kuma ka je ka samu wani abu ka ringa wani abu, in dai ka san ba za ka kantar mutane da abin nan ba. Sannan a ce malami a makaranta guda ɗaya, 'yan matan shi guda bakwai, har 'yan mata su ringa faɗa a kan shi. Ina fatan fahimta. To ko dai da baban shi Dangote ne, guda nawa zai aura? To ya ɗebi 'yan mata guda bakwai. Kun fahimci wani abu? Akwai wani abu da ya faru. Wani malami, wata makaranta ce, ko in ban ba kusa nan makarantar mu ne, mu a cikin karatun da Malam Albani ya karantar da mu, mun sha wannan karatun, mun yi kasa-kasai da yawa, mun ba da references cewa hoto in ba na lalura ba haramun ne. Abin da ya shafi passport, za ka yi tafiya, abin da ya shafi documenting na makaranta, a sa passport a manna a file ɗinka, da kan wasu abubuwa wanda malamai sun fidda su, lalura ta hukunta sai a yi su ɗin. Muka ce haramun ne. Kamar me kenan? Kamar hoto da ake cewa lizikriyat, abin da ake cewa historical picture, wanda za a yi ne saboda mene? Tarihi nan gaba, a aje nan gaba ce, oh, ga wani, ga wani, ga inda lokaci da muka je kaza, ga lokaci muka je kaza. Muka ce wannan hoto haramun ne. Muka kawo kartuka daga malamai, har da wanda ake cewa ya halastar da hoton, shi da Sheikh Malam Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin. Muka kawo fatawar shi a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa da aka tara fatoyin shi gaba ɗaya. Mun karanta da ku a wajen nan, ce hoton nan haramun ne. Sannan malaman makarantar mu sun karantar da makaman Malam Albani ya shaddada sosai akan maganar hoton nan. Da haka duk abin da muke karantar ɗaliban mu, kuma duk wanda ya kawo haka ya san da wannan fatawar tamu. Wasu yaran suka zo su hoto a makarantar mu, sai aka ce a babu kyau, suka ce to ai malam wani na yi. Gashi sun san man sawwara suratan, duk wanda ya sa hoto, suka ce ai malam wani na yi. To malam wani nan shi kuma figo ne, an san da shi, ana ganin da malinta da ilimi. Da haka yanzu wannan ma'anar ta haramcin hoto din, shi ba cewa ya zo ku je ku ce haram ba ne, kuma an magana shi yana cewa shi ma bai halartar da hoto ba. To amma aikin ya ruguza wannan karatun gaba ɗaya. Allah sa kun fahimta. Aiki ya mene? Ya ruguza. Shi sa ko da ya bana yadda in kaga hoto na ƙarya ne, sai dai a mame na ɗauka ban sani ba, ko kuma a tsaida abin nan ba, amma ban sani ba, ba haka ba. Kai ni hatta in ɗan short video a yi da ni in dai da wannan ma'anar ce, na ce ai duk ma'ana ɗaya ce, ban yadda a yi ba. Eh malam, wani ya zo algawa ta malam, to bari mu ɗan hoton ci, ka ce kana saurare na fa? Ya ce eh malam. Ce to baka san, baka taɓa jin na ce hoto haram ba ne? Ta malam, to bari mu ɗan bidiyo. Na ce ai the same ɗan bidiyon shi ma za ka yi da kaje kan cewa gashi na mun yi abin nan. Ina fatan fahimta. Don haka salaf tunda suna yi ne, suna ƙoƙari, suna tsarewa, suna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ayyukan da suke, Allah ya sa kada karatun da suke yi sauran mutane su shiga aljanna, su amfani da karatun shiga aljanna, su shiga wuta. Da haka aikin su yana gaskata, wasu ma haƙoyi wasu ayyukan suke yi. Da haka sai karatu yi tasiri a cikin mabiya. Amma duk sanda zama karatu daban, ɗabi'unka kai malam ɗan duniya ne, wai kai ɗan boko ne, ko kuma kai ɗan wane ne, wai kai kanka ya waye, to yana ga cin abin da ke cutar da mutane a cikin wannan rayuwa ɗin. Ina jin kai ma watakila za a matsa, za ka taɓa jin cewa sanda aka yi irin magana wani ce maka, to kai da kace kaza, ai malam wani ma yana yi. Tata malamai suka ce daga cikin abin da ke zaunar da bid'a ta zauna dirshin ta ƙi motsi shine amalul alimi bil bid'a. Idan aka samu malami yana aiki da bid'a, to wallahi da wahala a iya kau da ita, musamman malamin da ya amsa cikin mutane. Ina fata ba kun ga wannan magana hoto da muke ta yi har yau, sai dai a ce to ai da hoto, ai kuna yin bidiyo da bidiyo kuma da kaza da kaza. To yanzu ko abin muke cewa, yanzu muka yadda bidiyo haramun ne shi ma, to kuma za ku daina hoton ne? Yaddan mu da bidiyo shi ma hoto ne, to zai lazumta kuma kenan shi yadda ta mu sai ta tabbatar da hoto haramun ne? Allah sa kun fice abin. Yardan mu da bidiyo haramun ne shine zai sa ku tabbatar da hoto haram?
Idan ban mai da haram ba ne, shikenan kuma hoto halas ne? Ina fata kun mutu wani abu. A hoto yana na haram din shi. Bidiyo kuma waɗannan malaman da suke kafa hujja da su, su ba su ce haram ba ne. Ana yi masu bidiyo. Saboda babu ɗaya ba ne. Ina mamaki ba mutum zai ce wai da bidiyo da hoto duk abu ɗaya ne. Waɗanda suka ƙirƙiri hoton, suka ƙirƙiri bidiyon, sun ba su sunaye daban-daban. Me sunan bidiyo da turanci? Shine bidiyo. Me sunan hoto da turanci? Ku ga mana. Shine picture. To za ka zo ka haɗe suka ce guda ɗaya? Kuma yanda ake daban-daban. A wai na'ura ɗaya ke ɗauka, a na'urar ke ɗaukan bidiyo daban, sai in an sa ta ta ɗauki hoto, ta ɗauki hoto daban. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wancan sunan shi video, visual, wannan kuma sunan shi picture, wanda zai ɗauka ya aje. Allah da ka kyauta. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Da haka duk sanda kake karantar da mutane, malam, kai ƙoƙari kai a ringa gani a ƙasa a kanka. Ba a ce za ka iya zama masumi ba, ba a ce za ka iya zama dukkan aiki kai gaba ɗaya ba. Shi yasa a magabata akwai wanda in ya rasa sallah a jam'i kunya yake ji, sai dai ya lallaba ya koma can gida ya je sallah. Saboda ka ce a malam wani ma makara ke a sallah, ka shi abun da sauƙi shi ma. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wallahi Musa aka ce sai manzon Allah ya sha ruwan nan, fa aftara hatta da fashariba hu nahara. Manzon Allah ya sha ruwan nan da rana tsaka. A nono ne aka ce a sarwa za mu karanta. Liyarahu nasu, dan mutane su gani su gane cewa ai hukuncin gaskiya haka yake. Summa aftara, sannan manzon Allah ya kare azumin sa ta da khala Makka. Ma'ana ya ci gaba da cin abinci, bai ƙara azumi har sai da shiga garin Makka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ke cewa fasama Rasulullahi wa aftara, sai manzon Allah da yayi azumi a cikin halin tafiya kuma ya aje azumi a halin tafiya. Faman sha'a sama wa man sha'a aftara. Sai zama Musa bai wanda ya ga dama zai azumi, wanda ya ga dama kuma ya aje azumin sa a halin tafiya. قال حدثنا أبو بكر أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الكريم عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لا يعب على من صام ولا على من صام ولا على من أفطر، قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر وأفطر. Wannan hadisi da an samu daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa, yake cewa la ya'ib ala man sama, kada wani, ai la ya'ib ahadun kenan, fa'ilin shine takadirin sa ko, la ya'ib ahadun ala man sama, kada wani ya aibata wanda ya azumi a halin tafiya, wala ala man aftara, ai wala ya'ib ala man aftara, kada kuma ka aibata wanda ya kin azumi yana halin tafiya. Qad sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi safari wa aftara, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi a halin tafiya kuma lokacin sai aji azumin ba zai yi ba. Da haka jama'a ya halasta kenan. Malam ce babu wujubil fitri ala man ajhadahu sawmu wa tadarrara bihi. Wannan babun zai bayanin wajabcin aje azumi ga mutumin da ajhadahu sawmu, azumi ya wahalar da shi, ya galabaitar da shi, wa tadarrara bihi, ya zama ya samu cutuwa da wannan azumi din. Akwai wannan babu anaku? Babu ko? To dama malam isharar kan cewa a wasu nuskan babu wannan babi din. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Sanna qala haddathana Abdul Wahhab يعني بن عبد المجيد قال حدثنا جعفر عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خرج عام الفتح إلى مكة في رمضان فصام حتى بلغ كراع الغميم فصام الناس، ثم دعا بقدح من ماء فرفعه حتى نظر الناس إليه ثم شرب، فقيل له بعد ذلك إن بعض الناس قد صام، فقال أولئك العصاة أولئك العصاة. Wannan hadisi dai mala ya samu daga Muhammad ibn Musanna, shi kuma daga malaminsa Abdul Wahhab, ya ce kuma shine dan Abdul Majid, shi kuma daga malaminsa Ja'far, Ja'far daga babansa. Wannan Ja'far din shi ake cewa Ja'far As-Sadiq. Ja'far As-Sadiq kun san shi ai ko? Eh, kun san Ja'far shine imami na shida cikin imaman Shi'a. Ƴan Shi'a inda suna labari suna cewa shine imam, ai shi zaka suna cewa wai su ƴan mazhabar Ja'fariyya ne. Kun fahimta?
Shi Ja'far ibn Muhammad ɗin nan, wato ɗaya daga cikin ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ɗan gidan jikan Nana Fatima ne, Allah ƙara mata yadda. Shi Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Husaini ibn Ali ibn Abi Talib, wannan shine daga Al-Hashimi. Kun ci wannan abun ko? Shi kuma Ja'far ɗin nan dai mahaifiyarsa jikar Sayyidina Abubakar ce, don mahaifiyarsa ce Farwa bintul Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar As-Siddiq, mahaifiyar shi wannan ɗin. Allah sa kuna fahimta. Don da haka ta ɓangaren nan kakan shi shine wane? Ta ɓangaren uba kakansa shine Aliyu ibn Abi Talib. Ta ɓangaren uwa kuma kakan shi ne wane? Abubakar As-Siddiq. Ina fatan fahimta. To ita kuma matar tashi Farwa ɗin ita ma, kun fahimta? Mahaifiyarta kuma ita ce ‘yar gidan Abdurrahman ɗan Abubakar ɗan Siddiq kuma. Shi yasa har yake cewa waladani Abubakar marrataini. Abubakar Siddiq sau biyu yana haihuwa ta. Kaka mahaifiyata jikar Abubakar ce, sannan kuma ita jikar Abubakar ta ɓangaren Abraham ita kuma ta haifi mahaifiyata ita ma. Shi yasa idan aka taɓa Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq yake faɗa sosai ƙwarai da gaske. Kuma malami ne cikin malamai tabi'ai, masanin fiqh da hadisi da war'u da zuhd da garta. Ku ji kan tafsir alamin da ku ji tarihin sa ƙwarai da gaske. Yanzu wannan kaga zai kantar da mu kenan. Shi ya ruwato wajen su Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa, ya ruwato wajen sabon manzon Allah. Kun fahimta? Shi ma malaman Allah suna ruwaito shi, sun ruwaito hadisi a wajen sa. To ina magana faɗan da ake cewa wai Ahlus sunna suna faɗa da Ahlul Baiti? Su dai ga Ahlul Baiti suna zaune lafiya da suwa kenan? Da wayannan sahabbai cikin sabon manzon Allah da tabi'a cikin haka suke. Sannan kuma su ma suna ruwata a wajen su. Haka wannan magana ce ta ƙarya kawai. Ko wannan ce kawai aka shirya, aka ƙudunduna, aka kawo, aka haɗa ya mutsi a cikin addinin musulunci. Kuma har abada dama haka kafare ba su kuci suna mana wani abun ba. Kullum nema suke su ga ya za a yi. Ku duba rikicin da ake a Gabas ta Tsakiya. Allah dai ya tsare wannan karan, suna ta ƙwari sai sun haɗa kan Laraba wannan sun fara faɗa da Iran da wane ne, an ƙi wannan abin, sun ƙi da wannan abin. Amma abin da suka ɗauka su mai da su wawaye. Da duk abin da suka ce eh an muku kaza ku kai hari. Kamar yadda aka yi yaƙin duniya a baya. Ana cikin yaƙin Iran, wannan ƙasar Isra'ila, Yahuda suka kai yaƙi, suka hari ƙasar 'yan abokan adawa saboda a ce Larabawa ne suka kai, ko kuma saboda a ce Hitler ne kai hari, aka dawo aka kai hari din. Haka suke kai hari ina? Ƙasashen Laraba. Sun sa Iran tana ta kai hari ƙasashen Laraba, Saudiya, Qatar, Kuwait, ko kwanan man sake kaiwa saboda su malaman su ce eh to mu ma bari mu kai hari, Iran tana kawo mana hari, mu je mu haɗa abin nan. Kuma har wani shi wannan mai sakatan tsaro ne ko nasu ne ya cewa su yanzu sun gane akwai mutanen da baki kawai ake tada su ba abokan tarayya ba. Wato su sun zo a ce Laraba sun tarayya da su, makaman da suka sayar masu su ɗauka su yaƙe su. Ina fatan fahimta. Kun kullum haka ake mana, a ƙara shigar mana da faɗa a cikinmu. Wannan shi'ar da muke magana, wannan shi'ar wanda ya kan tarihi ya san cewa asalinta masnu'a aba ce da aka sana'a da ita, aka taking advantage na wasu kurakuran shugabanci da aka samu ta ɓangaren Banu Umayya. Dama labulen da ake buɗewa kenan. In za a buɗe aƙidar shi a fara jefa ka ɓangaren Banu Umayya, kurakuran da suka aiwatar a cikin mulkin su, sai a bullo ta wannan ɓangaren. Amma ba za a gaya maka alkhairan da ke cikin mulkin Banu Umayya ba kuma. Ina fatan fahimta. Ɗan adam kuma tare yake bai cika goma ba, dole za a samu alkhairi, wataran za a samu sharri. Suna da alkhairai na yaɗa addinin musulunci ko ina a duniya da ba shi da ba addinin musuluncin kariya. Suna kuma da kurakurai, musamman shi sai na Muawiya da ke asali mulki yana shura ne tsakanin musulmai, ya mai da shi wirasa, ya naɗa ɗansa. Wannan kuma kuskure ne. Amma sauran sabai da ke raye da sauran sun je sun baya, inda kuma ba daidai ba ne wannan abun, da kuma wannan abun za a iya zama a kansa a ce a raba musulunci sakamakon shi, wallahi sabai ba su ɗaga kowa kafa ba, ba wani suke ɗaga kafa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ta sai da Umar ya kuɗu ba cewa kaza kaza, wata ce a Umar baka da wannan damar.
Ya huɗu ba wata ce wani ce a dakata sa Umar, ya zaka sa kaya kaza kaza, sai da yi bayani tukuna. Don Umar duk zafin shi za su tare shi akan matsala irin wannan, ta ya za a zo a canza addini sai da wannan abu? Allah ka samu dace. Don haka a taƙaice jama'a, wannan sahabi, wannan tabi'in tabi'ai cikin Ahlul Baiti, ɗalibi ne cikin ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathana Ja'far as-Sadiq ya ba mu hadisi. To na masu yawa babu hadisan Ahlul Baiti, to gashi kuna ji. Don wasu ruwa su babu hadisan Ahlul Baiti, nace ai ba su kan hadisin ba ne, shi sa ba sani ba. Kamar nace in baka yi tuƙin jirgi ba kuma yana cewa mene tuƙa jirgi ƙarya ne. Idan baka san hadisan manzo Allah to shikenan ka ja baki ka shiru. Kuma na sha faɗa cewa to dole ne sai an ga kowa na da hadisin. Ce sai na Abubakar yanzu mu a wajen mu duka hadisan sai na Abubakar ƙwara nawa ne? To ya rage mai kima kenan? Ya rage mai kimarsa ba. Hadisin sai na Umar ƙwara nawa ne? Yanzu dan shi Sayyidina Umar, Abdullahi Umar ya fi shi hadisi. Ina fatan fahimta. Sai na Nana Aisha ta buwa banta hadisai. Haka ne ko ba haka ba? Abdullahi dan Abbas ya buwa ban shi hadisai. To wannan ya nuna cewa shikenan wancan ya ba su da kima kenan? Yane ke hukunta wani ya karanta wani bai samu mai karantar ba. Ta yi wanda ya fi ilimi bai samu damar karantarwa din ba. Duka duka Abubakar shekarar shi nawa da rasuwa manzo Allah ya rasu? Shekara 2. To shi da yana ma rikicin fada da wancan sun bar musulunci, wancan sun ci ba su da zakka ba, wancan za su kawo hari, can fursa sun yana ina yake da lokacin zama ya ta ƙara haddasana. Ina fatan fahimci wannan abin. Tsakanin da Allah yanzu idan na zama gwamna, bar ba ku misali, na zama gwamna a Kaduna. Ina fatan fahimta. Da Allah ina lokacin musulun. Baka san shugabanci ba ne. Thesis kawai da zaka ansa a waya sun ishe ka bala'i. Ko Malam Abdullahi, thesis yanzu sai ka samu guda 100 a lokaci ɗaya. Kuma in baka biya ba wani sai ya mutu sakamakon baka kalli test ɗin shi ba. Allah sai a ta mutuwa sakamakon haka. Shugabanci fa kawai dai ni ban san da suke jin daɗin shi ba, amma fa in mutum ya san me shugabanci ba fa daɗi gare shi ba. Wallahi bala'i ne. Kun fahimta? Sannan za a kawo rahoto lokacin gamman kaza an yi kaza, can an kwashe mutum kaza, tunda sun kasa kashe mana kidnapping din. Ina fatan fahimta, za mu kasuwa, can kuma an yi haɗari mutum kaza sun kare, asibiti kaza, haba ba ka da lokacin wannan lamari din. To dan Abubakar bai samu ya kantar da hadisai da yawa ba, sai Aisha ta kanta, sai a ce wannan ya nuna cewa ba Ahlus sunna ba sa son Abubakar kenan. Yanzu dan babu hadisan na Fatima da yawa, sai nuna cewa musulmi ba sa son na Fatima. Kun ji Abubakar da ya shekara 2 ba, hadisai nawa ne yake da su? Fatima ko duka duka wata nawa ce tare da manzon bayan rasuwar manzon Allah? Dama Annabi ya ga mata bayan na rasu ke ce farkon da ki bi ni. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka ba ta daɗe ba, kuma tana jimamin har yau in ana karatun rasuwar manzon Allah sai ka ji ranka ya ɓaci, sai ka ji ba daɗi. Ana karanta hadisin wani lokacin ko ka kaɗai ne sai ka yi kuka saboda tasirin abin. Ka ta kai annabi yana cewa idan masifa ta dame ka, ka tuno da rashi na na rasuwata, zai sauƙaƙa maka taka masifar. To ballantana yarsa da ya fi ji da ita na Fatima, Allah ƙara mata yadda. Ina take lokacin wankan da hadisi? Sannan kuma wani abu, kar ku manta fa ita mata aure ce fa. Za ta tara maza ta kantu ba ita kuma ba irin matsayin Aisha da Hafsa da Zainab take da shi ba. Domin Aisha da Hafsa Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne a garin, ba dama wani aure su ko akwai wannan haramcin tsakani. Amma ita Aliyu zai bani zo zauna cikin mutane ta masa hadisi, ina ma ake wani abu. Kuma a lokacin mutane ma da yawa wanda suke malamai sun yawa a lokacin nan cikin sahabbai, akwai Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, ga Aliyu ma, ga sauransu da yawa. Da haka bata samu damar zubar da karantar da mutane wannan karatun ba. Amma yanzu wani sokon sai ce maka to kaga eh a a a babanta ne fa annabin fa, a gidanta aka haifa fa, ta girma na Aisha fa, to amma kuma ina hadisanta? Ai kai soko ne, baka san hadisan ba, baka san wani abubuwa ba ne gaba ɗaya, baka kanka adalci ba kuma. Ina fata kun fahimci wannan abu. Mai yiwa da a ce tsawon rai Allah ya wada na Fatima irin da Nana Aisha, dan Aisha sai kai shekara 51 ina jin bayar son manzo Allah sannan ta rasu bayan hijira kai.
Za ka haɗa da wadda ke da wata 3 ne, wata nawa ne ma ta rasu? Wata 6. Ina fatan fahimta. Yanzu karatun da zai na wata 6 shine da karatun da aka shekara 30 ana yi? Ba zai yiwu ba. Ko in kuma haka ne ma muka ce to ai laifin naku ne ko in shi kuka ce babu, sai ku kawo nata din. Kun gane? Ai da ku ku ce to ga mu ga muna da mujalladai 100 na Fatima, sai mu ce a yaushe ta karantar da wannan mujalladai ɗin, da wa da wa ta karantar, yaushe ta karantar, da wa da waye ɗaliban, a yaushe ta buɗe makarantar. Amma Aisha ta yi tafiya aikin haji, ta je umara, mutane sun zo Madina, musulmi an bubbuɗe ƙasashe, an ci ƙasashe yaƙi, sun zo Madina neman ilimi, sun je sun koyi karatu a wajenta. Ina fatan fahimta. Mu dai muna cewa Allah ya isa, dole ce ba masu Ahlul Baiti, Allah ya isa. Allah ya saka mu da shi. Mu a ce mu ƙi iyalan manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah, to da wani dalili? Da wani dalili? Mu abin da manzan Allah mana sai dai godiya. Shi sa muke yawan salati ga shi, mu ce ƙara, sai mu ce sallallahu alaihi. Ba ma yanda ku kuke faɗa ba sallallahu alaihi wa sallama ba, sai mu ce sallallahu alaihi wa ala ahlihi. Duk wanda bai isa ba mu ce Allah ya ƙara tsira da mu ce Allah da shi da iyalansa, duk wannan bai isa ba, amma sai an ƙagaba mana ƙiyayya gare su haka kurin. Ina fatan fahimci wani abu. Ƙirƙira ƙirƙira a ce wukin su ne. Ai ba bala'i irin a zarge ka da irin wannan abun wallahi. Wace ko a ce baka san manzon Allah, kamar da yan ɗari ko ke wace ba mu wai izala ba san manzon Allah. Allah ya isa. Sai mu ce Allah ya tsina wanda bai san manzon Allah. Kai duk wanda bai san bai masa Allah ba kafiri ne fa. Kuma ku kun ce mu musulmi Ahlus sunna muke kafirta musulmai, amma ku kun kafa ta mu gaba da kun ce ba ma san manzon Allah fa. Ina fatan fahimta. To duk wanda ce ba ka san manzon Allah, kai maki manzon Allah ne, ya fa ce kai kafiri ne zalla fa, abin a kashe ka. Amma me wasu ba su halarto da ma'anar abin suke faɗa ba. Shi sa al-Imam Ibn Taymiyyah alami yake cewa hubbu sahabatu kullihim li madhhab wa mawaddatil qurba biha atawassalu, cewa san sahabbai gaba ɗaya wannan mazhaba ta ce. Abin da yake nufi da haka, sahabbai Ahlul Baiti da sahabbai ba Ahlul Baiti ba duka muna ƙaunar su. Hasali wannan shine mazhaba mu, shine aqidar mu. Ina fatan fahimta. Sai cewa mawaddatul qurba, ƙaunar da nake wa makusantan manzon Allah musulmai daga cikin su, biha atawassalu, ina roƙon Allah ya biya mu buƙata da wannan. Ibada ce da nake jinta, shine ma'ana abun. Ina jin da wannan ibada kan ce ya Allah dan kano da ke annabi Muhammad da iyalansa da zuri'arsa musulmi daga ciki, Allah ka biya mu buƙata kaza. Amma duk da haka wai har yanzu ba mu fita ba. Ina fatan fahimta. Sai dai magana cewa kullihim qadarun wa fadlun sadiqun, lakinna masiddiqu minhum afdalu. Ce dukkan suna darajar su da kaza kaza. Amma in ka ce zaka auna da wani da wani, to fa Abubakar Siddiq ya fi su falala. Amma ba mun ka faɗa ba, hadisai suka zo da su. Allah ka samu dace. To ku haƙuri, za mu kwana a nan dai hadisi ma sai in Allah kai mu gobe kenan ko sai mu tashi akan abin da inda muka tashi. Abin da kai daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم. آمين.